Allah jinjirin Hussein, jinin Rabi'u ya cike Maula Imam Hussein. Waƙarsa daga kawarsa gurin Imam Hussein. Rabi'u ne a farkon shuhada shugaba.
Zainab, Zainaba, ki jure dan za ki sha wuya. Zainaba, ki jure dan za ki sha wuya. Za a ɗaura hannayen ku da igiya. Za a kai ku gun Yazid ɗan Mu'awiya. Ki kula da Sajjad Ali shi ne wasina. Ki kula da Sajjad Ali shi ne wasina.
Zulqa'da da Zulhijja, Al-Muharram jere suke, sai kuma Rajab a daban. Waɗannan su ne a arba'atun hurum kenan. Sai Allah subhanahu wataala a gaba yake cewa zalika dinul qayyim. Wannan shine addini madaidaici tsayayye. Ma'ana duk wani lissafi na kirge wanda mutane sun fi bashi muhimmanci yanzu, abin mamaki, na san Maulana Sayyid Hafizahullah ya sha jan hankalin mu akan cewa ya kasance muna ba da muhimmanci akan kirgin waɗannan watannin ne, saboda da su ne mala'iku suke shigar da ayyukan bayi, kuma su ne sanannu a gurin mala'iku. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye. Kuma Allah subhanahu wataala yake cewa kada ku zalunci kawukanku a cikin su. To ashe za mu ga cewa al'amarin hijira, tunda ya ana kirgin hijira ne a cikin waɗannan watanni, to za mu ga cewa al'amarin hijira ba a ƙaramin al'amari ba ne ba. Shi yasa ma awwalan ina fara cewa ina taya mu murna da shigowar sabuwar shekara wacce ta fara a yau, shekarar 1443 kenan bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan shigewar shekara ta 1442 wacce ta riga ta shige kuma ta tafi da ayyukan, kuma har abada ba za ta ƙara dawowa ba. Ita kuma wannan sabuwa ce dal, ba a taɓa yin ta ba, kuma in ta shige shi kenan, kuma za ta tafi da ayyukan bayi, za ta tafi da rayuka, waɗansu rayuka, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To wannan shine kirge na watannin musulunci, wanda kuma ana kirgin ne da hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin wannan zan so in tunatar da mu cewa akwai muhimmiyar sallah wacce ake yi. Na'am, akan yi ta ne kamar tun jiya, amma ba laifi ba ne ba, kamar yadda Maulana Hafizahullah sun sha faɗa cewa ba laifi ga wanda ya sha'afa ko bai ji ba, bai yi ba, to yau ma rana ce ana iya, mutum yana iya ya kasance yayin raja'an kenan. Akwai sallah wacce ake a ƙarshen shekara, wacce idan mutum ya yi wannan sallar, ya zo a ruwaya cewa shedan zai yi kururuwa ya ce ya waila, ya yi ihu ya ce ya yi aikin banza, ya sa wannan bawan ya aikata zunubai a shekarar nan, yanzu ga shekara ta zo ƙarshe, wannan bawan ya yi wata sallah, ya yi wata addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe dukan zunubansa, ya dawo yanzu ba zunubi, na yi aikin banza na shekara. Wannan abin da Iblis zai faɗa kenan. Ba laifi kila a ɗan faɗi kaifiyar sallah ko da a gurguje ce. Ita wannan sallah ɗin raka'a biyu ce, ko wace raka'a Fatiha da Kul huwallahu 10, Kursi 10. Sannan idan mutum ya kammala sai ya karanta wannan addu'ar cewa Allahumma ma amiltu fi hadhihi sanati min amalin nahaitani anhu wa lam tardahu wa nasituhu wa lam tansahu wa da'awtani ila tawbati ba'da ijtira'i alayka, Allahumma fa inni astaghfiruka minhu faghfir li, wa ma amiltu min amalin yuqarribuni ilayka faqbalhu minni wa la taqta raja'i minka ya karim. To wannan ita ce addu'ar da ake karantawa, ya gafarta mana dukkanin zunuban da muka aikata a cikin tsohuwa, ya kuma karɓi ayyuka kyawawa a cikin tsohuwa. Ita kuma sabuwar ya sa mu shige ta a cikin sa'a har zuwa ƙarshen ta. In ya kaddarto ajali kuma ya sa mu gama lafiya a cikinta. To wannan abin da ya shafi wato sabuwar shekara. Sai da ai ba ita ce hijira ta farko ba, akwai hijirori guda biyu.
Musamman a misali akwai hijira daga Makka zuwa Habasha wacce aka yi, amma kaga sai ba a zaɓe ta a matsayin ƙirgin kalandar musulunci ba, sai kasance wannan babban hijira wacce mushrikan Makka suka yi tsayin daka sai ma'aiki, sai sun kashe ma'aiki ko ya bar garinsu. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala. Duk lokacin da mai kira ya tashi, duk lokacin da Allah ya aiko manzo, duk lokacin da wani mai shirya, mai shiryarwa, shiryayye mai shiryarwa ya tsayi cikin mutane da shiryantarwa, to za ka ga a al'ummar wannan mutum, ko annabi ne ko mujaddadi ne, za ka ga suna hankorin su kashe shi ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya labarta a cikin ayoyi da dama. Da bayina ba wani annabi da suke zo musu face sun masa izgili. Kullama ja'a ummatun rasuluha kazzabu. Tun lokacin da wata al'umma manzon ta ya zo mata, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazzabu. Amma me ya kamata dan Allah al'umma su yi? Ya kamata a ce saddaku ko? Amma sai kasance kazzabu. Duk lokacin da mai kira ya zo, haka al'umma za su kareta. To shi ma al'amarin ma'aiki a garin Maka abin da ya faru kenan. Kowace al'umma ta yi hankoron kashe annabi. To al'amarin hijira, kamar yadda ya zo a littattafan tarihi cewa wato lokacin da mushrikan Maka suka kai ƙarshen haƙurinsu da ma'aiki, kamar yadda suka faɗi a cikin Suratul Furqan: "A hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha." Wannan ne Allah ya aiko da manzo? Kaɗan da ya ɓatar da mu, da mun yi haƙuri ba, sai muka daure, muka daure, muka samu sabati akan ɓata. To da suka kai ƙarshen haƙurin nasu, da yake haƙurin nasu akan ɓata ne, to sai suka yi mitin akan cewa kawai yanzu kisa ne za su, kawai yanzu sun kai ƙarshen abin da za su iya jurewa, za su yi kisa. Kuma suka taru suka yi mitin, suka yi mitin na cewa su afka wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fa yaqtuluhu. Yace Qurayshawa ne suka yi mitin akan cewa su haɗu da daddare su kai wa ma'aiki hari su kashe shi. Kuma suka shiga masallaci suka yi mitin a Masjidil Haram. Bayan sun gama mitin a Darun Nadwa, sannan kuma suka yanke shawarar shiga cikin dare. To amma da suka zo ƙofar gidan, sai Abu Lahab, wanda yake mun san dan uwan mahaifin ma'aiki ne, kuma yana daga cikin manya-manyan masu ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda har aya ma ta sauka sura dangane da shi, Suratul Masad kenan. Yace falamma amsa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ja'at Quraish liyadkhulu alaihi. Lokacin da ma'aiki ya maraita, sai ya kasance wato wani gungu daga cikin Quraish: "La ad'ukum an tadkhulu alaihi laylan, ni kan ba zan bari ku shiga masa da daddare ba, ku bari har da safe." Haka dai suka yi ta muhawala, ƙarshe dai suka ɗauki shawara Abu Lahab ne. To ma'aiki yana cikin gida tare da waɗanda yake tare da su. A can ƙarshe mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam ya ce: "Ka kwanta akan shimfiɗa ta, ni zan fita, kuma ka zo min da Fawaɗim," wato Fadimomi, akwai Fatima, akwai daga cikinsu akwai mahaifiyar Imam Ali alaihi salam, akwai kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha, akwai kuma Fatima bint Zubair. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ma Imam Ali wasiya akan ya zo da su tare da waɗansu gungu daga cikin wato Hashimawa, Banu Hashim kenan. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito a cikin gidan, ya bar Imamu Ali akan shimfiɗarsa. Wasu waɗannan mushrikan Makaɗin gyangyaɗi, sai suka fara bacci. Haka ma'aiki ya fito har ya ɗibi ƙasa a hannunsa mai albarka yana karanta ayar "Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun." Ma'aiki ya fice daga cikin gida, su kuma suka shigo cikin gida. Wato bayan ma'aiki ya fita, suka samu Amirul Mu'minin alaihi salam akan shimfiɗar ma'aiki da takobinsa.
Kuma ba su yi wata wata ba, suka tambaye shi, ina ɗan uwanka ne? Sai kasance Imamu Ali alaihi salam yunadi, mala'ika Jibril alaihi salam ya dinga kira yana cewa bakhin bakhin min mithlika ya ibn Abi Talib. A taya ka murna kenan, bakhin bakhin, congratulation kenan, min mithlika ibn Abi Talib, abin a taya ka murna ne, mutum irin ka abin a taya shi murna ne ya dan Abi Talib. Yubahillahu bikal mala'ika, Allah yana yi wa mala'iku alfahari da kai, Allah yana ji da kai, har ya kafa mana hujja da kai cewa kayi abin da mu ba mu yi ba. Fa anzalallahu ta'ala azza wa jalla wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Wannan Imam al-Ghazali ya kawo wannan kisar cewa a wannan dare ne ya kasance wato a wannan ayar ta sauka kuma wannan kabiyar din ta gudana. To wannan al'amarin hijira kenan. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya hijira, haka ma sahabbai suka dinga kwarara ana hijira zuwa Yasriba. A lokacin sunan garin Yasriba, kamar yadda Alqur'ani ya ambata, ya ahla Yasriba la muqama lakum farji'u. Sunan garin Yasriba. Amma a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya shiga birnin Yasriba, sai Yasriba ɗin ta canza suna daga garin Yasriba ta koma Madinatun Nabi, garin Annabi. Kowa ma aka fasa nan. Wasu malamai suka ambata cewa shine dalilin ma nifaqar Abdullahi bin Ubay bin Salul, wato amma da kishiya ke zai samu mulki, ya samu sarauta, wani ya zo aka fasa nashi aka yi nashi, sai rayu a cikin munafunci kuma ya mutu cikin munafunci. Tur Allah sauƙi. To ya kasance a wannan hijirar shi ne farkon ƙirgin al'amarin lissafin hijira. Kamar yadda nake, duk wanda ya kalli wannan yanayin zai ga cewa a sanda ake garin Makka ana cikin musiba, ana cikin wato yanayi na tashin hankali, tunda ta kai ga cewa wato a lokacin ma mutum bai isa ya iya bayyanar da addini a sarari a ko'ina ba, sai dai a wani guri, saboda akwai hatsari, kisa da azabtarwa, tunda tarihi ya rubuta cewa akwai sahabban da aka tsiyaye idanuwansu. Akwai ma wani sahabi Habbab, makeri ne, wanda malaman tarihi sun kawo cewa mai gidansa yakan shanya shi, yakan ɗora shi akan garwashin wuta, sai jinin bayansa ya gangaro, jinin ne zai kashe wutar. A gurin wani yaƙi ma'aiki ya gan shi ya cire riga bayansa, kun san dai Larabawa jikinsa. Ƙarfin addini ya fara bayyana. An ce ma shi yasa kuma daga cikin ma ɗan sauƙin da aka samu a nan garin Makka shine kariyar Abu Talib alaihi salam da kuma al'amarin kariya da dukiyar Nana Khadija al-Kubra salamullahi alaihima. Shi yasa ma aka ce a shekarar da Abu Talib alaihi salam ya yi wafati, kuma a shekarar ne Nana Khadija ta yi wafati, sai ga mala'ika Jibrilu da wahayi ya ce, ya Muhammad, Ubangiji yana gaisuwa a gare ka, kuma ya ce a sanar da kai ka shirya hijira, bangon kariya ya zube ya faɗi. Wato ba wani ƙirge da ake yi tsayayye. Zamanin khalifa na biyu ne aka yi shawara, aka ce to ya kamata gaskiya a dinga kirge na shekara da me ya kamata, aka yi ittifaki akan hijira da kaza da kaza, aka nuna ma kaza gadin sunan. To wannan maganar wato ba ta yi kama da hankali ba, kuma ta yi ci karo da nassoshi da dama. Bari in faro mana da ayoyin Alkur'ani, ko kuma in ci ko da aya ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani wacce ta tabbatar mana cewa kirgin hijira Allah ne da kansa ya ambace shi, kuma da wahayi ne ilahi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba inda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi da wahayi, amma wai a samu wani gibi, lissafi bai cika ba, sai bayan wafatin ma'aiki da shekaru sannan wani ya zo ya istidrak. Wato sai ya kasance wani ya gano ga wani gibi da ma'aiki ya manta bai yi bayanin yadda za a yi ba, to yanzu ni na cika sa.
A dinga kirkira hijira, wannan ba zai yi ba, ya saba hankali, ya saba nas aqlan wa naqlan. A nan akwai wani babban malami wanda ake kira As-Suhaili, ya ambata dangane da tarihin hijira a ƙarƙashin wannan aya da ke cikin wato Suratul Tauba, ko kuma in ce a Suratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Masa da sanyin idonsa, tsokarsa, rabinsa, ko kuma in ce tsokar ma'aiki wacce take idan wani abu ya taɓa ma'aiki, idan ma'aiki yana ciwon kai, in ka je gidan wannan baiwar Allah za ka same ta tana ciwon kai. Jiki ɗaya ne, ita ce Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Ma'aiki da zai yi hijira ya ce, Fatima tana hannunka ya Ali, da ɗaya Fatimar mahaifiyarka uwa a gare ni, saboda ita tare ni ma'aiki, da ɗaya Fatimar Fatimatu binti Zubair. Ta haka sai da Imamu Ali ya kawo wannan ajiyar a Masjid Quba, daidai wannan guri inda Masjid Quba yake. Sannan ma'aiki ya shiga garin Madina. Kuma ittifaka an ce wannan hijirar ma'aiki ya hijira ne a wani wata ne? Rabi'u Awwal, 1 ga watan Rabi'u Awwal ma'aiki ya yi hijira. Na'am, ya shiga birnin Madina ne 12 ga wata, amma hijirar ranar 1 ga watan Rabi'u Awwal. Da Allah, in za a yi lissafin hijira, wani wata ne farkon lissafi? Rabi'u Awwal. Amma yanzu wanne ne na farko? Muharram. Shi ma khalifa na biyu ne ya canza, ya ce ya kamata a ce Muharram ne ake kalandar musulunci. Mai wannan zamanin in ya zo, insha Allah za a gyara al'amura. Wannan ya yi nisa, ba zai gyaru ba, sai mai zamanin ya zo zai gyara. To yake la masjidu usisa ala taqwa min awwal yawmi. Mu lura da kyau, masallacin da aka gina shi akan taqwa, wato masallacin Quba, min awwal yawmi, tun farkon wani, farkon wani ne hijira. Suhaili yace min awwal yawmin yana nufin ay min awwal yawmin hijrati. Da Allah, wannan kirgin ya fito cikin ayan nan ko bai fito ba? Ya fito gwari gwari cikin ayat Qur'ani, min awwal yawmin masjid Quba, ay min awwal yawmin hijra. Yace a haqqu an taquma fi. Kaga ko? Sai kuma nan ga masu cewa wani ne ya fito da al'amarin hijira, akwai wani hadisi nan da aka ruwaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ɗalaba Salman minan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wato daga nasoshin da ke tabbatar mana cewa kirgin hijiran nan da ake yi daga Muharram zuwa ƙarshe da lissafin watannin musulunci da kalandar musulunci wahayi ne daga Allah, kuma manzon Allah ne ya fara kirgin tun yana raye. Yace talaba Salman min annabi yantafi biha. Salman al-Farisi, Salman al-Muhammadi, ya nemi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya rubuta masa wasiya wacce za ta amfane shi, ta amfani dan uwansa mai suna Marbandaz. Da yake mutumin Farisa ne, wannan suna ne ba'iraniyan suna ne dan uwansa, domin Salman al-Farisi mutumin Iran ne, Faris. Salmanul Muhammadi wani ahlihi wasiyatan mufidatan, ya nemi ma'aiki ya rubuta masa wasiya wadda za ta amfane shi, ta amfani yan uwansa. Fastada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Aliyan, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kira Imam Ali alaihi salam, wa amla alaihi umuran, yayi masa shifta imla'i. Ma'aiki yana faɗa, Imam Ali yana rubuta. To ya masa wato shifta na al'amura da yawa, wato yanayi wa Salmanu wasiya wadda za ta amfane shi, ta amfani yan uwansa, ta amfani ma dukkanin musulmi. Wasiyar tana nan rubuce, sananniya ce. Wa katabaha Aliyun alaihi salam, sai kasance Imam Ali alaihi salam ya rubuta wannan wasiyar. Thumma jaa fi akhir tilkal wasiyyati, Sannan ya zo a ƙarshen wannan wasiyar da Imamu Ali ya kammala wasiyar, ma'aiki ya kammala masa wasiyoyin, an je ƙarshe. An san ƙarshe ne ake saka sanda aka yi wasiya da ma kuma kwanan wata, lokacin da aka yi. وكتب علي بن أبي طالب عليه السلام بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam ya rubuta kuma da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ga abin da Imam Ali ya rubuta: fi Rajab sanati 9 min al-hijra. Wannan a zamanin ma'aiki Imam Ali alaihi salam ya rubuta an yi wannan wasiyar ne a watan Rajab, shekara ta 9 daga hijirar ma'aiki, kuma ma'aiki ne ya ce masa rubuta hakan. To ina mai cewa kuma babu kirgin sai zamanin wani? Ga aya Alkur'ani, min awwal yawmin. Suhaili ya ce ai min awwal yawmil hijrati. Al'amarin hijira yana da al'amarin muhimmancin gaske, yana da girman gaske. Ina kira a gare mu gabaki ɗaya ya kasance mu bawa al'amarin hijirar nan muhimmanci, lissafin watan addinin Musulunci. Mu lura da kyau, su sai da hafizahullah suna matuƙar bayar da muhimmanci ga al'amarin kirge da duban wata. Duk wanda ya saurari jawaban su sai da hafizahullah a ranar 1 ga watan Muharram na shekarun baya, duk sai suka zo sai sun faɗi muhimmancin kirgin lissafin hijira, saboda ne da shi ne ake shigar da ayyukan bayi. Kar ka zata da Januwari ne madubi da za a kalla, amma ne in lissafi ne a ƙirga ɗaya, biyu, uku zuwa 30 ba matsala. Ko da irin ma wani irin ma lissafi ba laifi da shi, amma dai na hijira shi ne sananne wajen Allah da mala'iku, kuma da shi suke shigarwa. Da haka shi ya kamata a ce mun ba wa muhimmanci.